Saƙo ne nake isarwa game, ba wai bayani nake akan hukunce-hukuncen hajji ba. Hukunce-hukuncen hajji wannan sai an je makaranta. Mas'alolin hajji sai an je gaban malamai, a karance su, a fahimce su, a gane su. Amma ni yanzu abin da nake magana zaburarwa ne game da waɗannan lalatattun, game da watsatsun cikinmu, game da gafalallun cikinmu, rafkanannun cikinmu, waɗanda Allah ya ba su damar da za su je su sauke wannan farilla, amma shaiɗan Iblis ya musu huɗuba, suka zauna suka shantake, suke ta taswif, ai Allah ya kai mu baɗi, mu yi ƙoƙari a yi da mu, suke ta sa rana, alhalin ba su san yaya za su kasance nan da baɗin ba, suna saman ƙasa ko suna ƙasan ƙasa, ba su da tabbas, amma sun biya wa huɗubar Iblis. Wallahi akwai ɗumbin wa'anda suna da damar yin hajji kuma ba su taɓa yin hajjin ba, sun san farilla ne a kansu, amma suna nan sun zauna sun ƙi su je. Wasu saboda tsabar san duniya, san kuɗi, suna ƙyamar su cire wa'annan maƙudan kuɗin su je su. Saboda haka sun yi zaman su, suna jira he na banza ya zo sannan su je su yi. Akwai kuma wa'anda suna da damar, kuma ba wai su cire kuɗin ne ba za su iya ba, kawai gani suke wata wahala ce wanda ba su shirya fuskantar ta ba. Saboda haka sun yi zaman su, suna ta sa rana, suna ta sa rana. Akwai kuma waɗansu rafkanannun da su ba su ma san kansu ba, sun ma samu damar da za su yi hajjin amma ba su san sun samu ba, kawai suna zaune. Akwai kuma waɗanda sun ruɗu da wasu maganganu na malamai waɗanda ba su tsaya sun fahimci maganganun ba, kuma sun ƙi su je wajen malamai a musu cikakken bayani su ma gane yaya abin yake. Duk suna nan a cikinmu. Yanzu zai ce maka a to shi da bashi su suka taru a kansa, kuma bashinsa baya cikin irin nau'in bashin da zai hana shi ya je ya hajji. Duk a cikin huɗu banan ta mun taɓa wannan. Wani zai ce maka shi ai akwai basu suka bashi kala biyu ne. Akwai bashin da lalle ko shakka babu dalili ne, uzuri ne na rashin ka je kai aikin hajji, ba zai baka wannan damar ba, hajji bai baje ba kanka. Akwai kuma irin bashin da dan ana binka wannan bai da alaka da farillar hajji, tare da cewa baka da kuɗin da zaka cira lokaci ɗaya ka biya, amma kuma kana da dabarar da zaka iya kai hajji, to ka je kai hajji. Irin bashin da ake bin da yawa daga ma'aikatan gwamnati, ka karɓi mota ko ka karɓi gida, ana cira daga albashinka kaɗan kaɗan, za ka yi shekaru kaza kana biyan wannan bashin. Wannan bashin ƙarya kake ka ce wai ya zama dalilin da zai hana ka ka je kai aikin hajji. To saboda haka duk malamai sun bayyana komai. Shi wannan addinin babu duhun kai a cikinsa, babu jahilci. Duk wani abu da zai faɗo a tunaninka ka ce ko kaza, wallahi za ka samu fiye da shekara 1000 malamai sun bi ta kansa. Sai dai kai kasalarka da ko in kula ɗinka da rashin tambayar malamai da rashin samun lokaci ka saurare su ya sa baka ji wannan abun ba, amma malamai sun riga sun bi ta kansa. Domin wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Duniya kawai rawar 'yan mata ne, abin da ya wuce shine kuma zai dawo, na gaba ne yake dawowa baya, shine abin da yake faruwa a gidan duniya. Abin da yanzu yake wakana ɗin nan, a baya ma dama makamancinsa ya riga ya faru. Duk wani abu da zai faru a duniya ba wani sabo, zaka samu a tarihi an samu wani abu makamancinsa, kawai in ya faru sai dai a kwatanta wannan da wancan, shikenan. Saboda haka 'yan uwa masu daraja, aikin hajji ɗin nan farilla ne, zuwa a sauke wannan faralin na hajji dole ne ga dukkan wadda sharuɗan hajjin suka cika a tare da shi, wanda wato bai taɓa yin hajjin ba, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bashi abin da zai iya wato biyan hajjin, yana da lafiyar da zai iya zuwa ya gabatar da wannan ibadar ta hajji, to ya sani fa wajibinsa ne. Kuma ka sani a matsayinka na musulmi, musuluncinka fa baya cika sai ka yi hajji. Tun mutumin da bai yi hajji ba fa, musuluncinsa bai cika ba. Musuluncinka baya cika sai ka yi hajji. Shine ka sauke dukkan rukunan musulunci, duk wani rukuni ka zo da shi, to wannan shine cikar Islama. Da haka mutumin da ya samu dama da iko ya zauna ya yi ƙememe, Ya sani cewa tauyayyen musulmi ne shi, ba cikakken musulmi ba ne. Ko a masallaci yake kwana, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba cikakken musulmi ba ne shi. Shi yasa ma a lokacin Sayyidina Umar yasa irin wa'annan suke biyan jizya. Kana da damar hajji baka yi ba, to ka biya jizya. Yanda arna suke biya, kai ma haka zaka biya. Haka Sayyidina Umar ya yanke wa wa'anda suka kisi hajji hukuncin nan. Suna da damar da za su yi, ba su taɓa yin ba, kuma suka zauna, ya buga musu jizya, ya ce mahum bi musulmi, ce wa'annan ba musulmin kirki ba ne, ba cikakkun musulmi ba ne. Da cikakkun musulmi ne, cikakken musulmi ya san hajji rukuni ne na musulunci. Ba yadda za a yi musulunci ya cika ba hajji, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka ƴan uwa, duk mutumin da ya samu dama ta yin hajji sai bai yi ba, to ya zo wa munkari mai girma, ya aikata saƙo mai muni wanda idan Allah ya tashi damƙasa, wallahi ba zai ji da daɗi ba. Ya jinkirta kawai ya ce ai zai je sai baɗi, to fito na fito yake da Allah. Ya aikata munkari mai girman gaske, Allah kaɗai ya san irin zunubin da yake ɗauke da shi, saboda ai bai san me zai faru da shi ba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisai ingantattu, ku gaggauta zuwa ku yi hajji, ta'ajjalu ila alhajj, ku gaggauta zuwa ku yi hajji na farilla ga wanda bai taɓa yi ba kuma ya samu dama, domin ɗayan ku fa bai san me zai bujuro masa ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wata riwayar ya ce ta yiwu rashin lafiya ta kama ka, ka ce sai baɗi, kawun baɗin rashin lafiya ta ka da kai, ko kuma ka ce sai baɗi guzurin naka iƙare, wani abu ya bujuro ya cinye guzurin naka. Kamar yadda ko anda suka jinkirta hajji ba su yi ba, sai corona ta zo, aka zo aka ce hajjin ma ba za a je ba, kuma kafin a fita daga corona suka mutu. Me za su je su gaya wa Allah subhanahu wataala? Eh, baka san abin da zai buta so ba, baka san me zai fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu la. Baka san me zai taso maka ba, me zai bujuro maka ba. Dan haka ka samu dama, kada ka yi wasa, musamman mu.